Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna lafiya, ya ƙoƙari, ya ayyuka. So afuwa, a mana afuwa sakamakon ba mu samu damar yin bidiyo da wuri ba, amma dai yanzu za mu yi bidiyo insha Allah wanda zai ƙunshi komai da komai. Iya gwargwadon fahimtar mu da kuma gwargwadon abin da muka iya hakaitowa na mutane su amfana. So ina fatan duk wanda zai kalli bidiyon, in har Allah ya sa na da lokaci, ya mana uzuri ya kalle shi daga farko zuwa ƙarshe. Domin bidiyon mun saba yin sa wanda yake a wajen wasu yakan yi tsayi, amma wajen wasu ba shi da tsayi. Ya danganta da lokacin ka. Sannan bidiyon zai ƙunshi abubuwa kusan guda huɗu zuwa biyar. Na farko, a matsayin shi kansa application da muka yi mining yanzu da kuma a wasu abubuwa da mutane suka gani ko a ce alamu da suka gani ya canza. Sannan na biyu, yadda za ka yi linking ɗin Satoshin ka, yadda za ka yi claiming ɗinsa. Sannan na uku, yadda za ka yi staking, sannan ka ga sannan kuma adadin wanda aka yi staking. So inda dama za mu yi hawa yadda kuma za ka ɗauke shi daga nan in ka ga dama ka kai shi ka canza ka siyar. Amma dai ba wannan muke so ba yanzu. Amma dai yanzu zan fara da shi nan. Zan fara da wannan gurin da kuka an saka mai wannan alama inda na saka wannan kibiyar, wadda za ga alama ce ta wallet a gurin. To idan ka taɓa ta, ga su nan na taɓa ta. Eh, na taɓa ta yanzu ta buɗe. Za ka ga misali idan kuka duba nan kan shi sa code ɗin da aka yi mining, za ka ga 00 balance, available ma 00, position shi ma 00, an kwashe su gaba ɗaya. To sai ka taɓa kan nan gurin ƴar kibiya kibiyar nan da nake taɓawa. Eh, sun ka taɓa ta haka, za ka ga misali, da ka taɓa shi misali ga shi a afuwa. To ba shi dai yauwa, kai, subhanallah. Bara kawai in sa wannan kibiyar in nuna. Ga shi misali za ka ga nan gurin 00, available shi ma 0, sannan position shi ma 0. So amma idan ka auna nan gurin ka duba, za ga a daidai nan ɗinka za ga an dawo maka da shi, an saka maka withdrawal. Nan aka sa maka financial record, ma'ana record ɗin da kai withdrawal. Ka cire shi, ka sauke shi daga kan application na Satoshi, an mayar maka da shi kan a Core DAO, kan community na Core DAO. Status fa aka ce ga nan complete, an tura maka shi gaba ɗaya. Sannan gaba ɗayansa aka tura maka. Yanzu su can su za su baka 25% kuma su riƙa baka sauran wanda suka riƙe maka tsawon shekara 2 hankali hankali. Ba shi yanzu ya tashi da kan Satoshi app ɗinka ya koma kan su community na Core DAO. So saboda haka duk wanda ya ga nashi a nan gurin an saka mai 00, to kar ya damu. Eh, haka ma ake so. Eh, shine abin da ake so. So sai abu na gaba da za mu yi kuma shine zan koma kan yadda mutum zai yi claiming ɗin wanda ya samu ɗin, wanda za ka yi claiming ɗinsa ta ɓangaren abin da ya shafi shi ta MetaMask ɗinka. Yauwa, alhamdulillah, gashi na shigo kan MetaMask ɗina yanzu. Na shigo kan MetaMask, to za mu shiga kai tsaye mu nuna yadda abubuwan suke. Kai. Yauwa, mun shigo kan MetaMask ɗina yanzu, sai mu ga yadda za ka yi shine nan gurin da na ce idan za ka shigo nan gurin alamar nan da ɗan zagaye nan mutum zai taɓa. Nan za ka shiga wannan kakka wannan za ka gani a matsayin na caji ne aka baka. So dan za ka shiga yanzu, in ka shigo, gashi na shigo. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan yadda mutum zai shigo nan gurin ya yi rijista da shi kansa Core DAO ɗin a matsayin mainnet Core DAO. Wanda wannan abun ya ɗauki ya ɗan hargitsa hazo, wasu wanda ba su fahimta ba suka riƙa yaɗa cewar scam ne da sauransu, kuma ba scam ba ne, hasali kawai bincike ne. So amma na san abin da ya faru a wannan lokacin, wasu suka riƙa datse bidiyon, ba sa tura mutane tun daga farko har ƙarshe. Domin mutum ya da duk an tura wanda ya kalla tun daga farko har ƙarshe ya san ba scam ba ne, kawai kai tsaye ba shi da matsala directly. To yanzu daga cikin amfanin abun, yanzu bara na taɓa shi ta kan gurin in gani, in tabbatar da cewa yanzu na yi rijista da su kuma a matsayin wallet ɗina take a sauransu. Shi wannan ba wajibi ba ne, in ba ka yi ba dole ba ne. Eh, to zan taɓa shi yanzu. Eh. Akwai rage wannan zan tsallake yi saboda kada ya ja mun lokaci, amma dai bara mu tafi daga baya, daga can ƙarshe zan yi bayaninsa. Sai ka shigo nan kan browser idan kana so ka yi wannan claiming ɗin, inda aka sa browser ga nan na zagaye, sai ka taɓa shi kan browser ɗin. In ka taɓa kan browser, gashi nan kan browser ce na taɓa, gashi nan zai buɗe. Da ka taɓa kan browser gashi ya buɗe. To idan ya buɗe haka, abin da za ka yi kai tsaye, kai da kake so ka yi connecting. To da yawa wasu abin da yake ba su damuwa, idan suka zo nan gurin sai suka kasa gane ya za su yi. To yanzu sai ina so in yi connecting ne, ina so in yi connecting na yi receiving ɗinsa ko in claiming. To sai ka taɓa nan gurin a yau ke ba nan ba, sai ka taɓa nan bayan sa kibiya yanzu.
Nan gurin nan kawai za ka ɗaura ɗan yatsanka ka taɓa. Kana taɓa ɗan yatsanka kawai abin da za ka goge wannan iya scan ɗin kaɗai za ka goge. To bara in taɓa yanzu sai mu ga abin zai kaya. Kun ga na taɓa shi haka, to sai na dawo da ɗan yatsa na nan gurin. Kun ga sai na ɗan dawo da shi haka. Na dawo da ɗan abu na ɗan nan, sai na ɗan goge haka. In na goge, na goge, na goge, kun ga ya iya haka. Kawai sai ka danna go ɗin nan ko ka sa searching ko kibiya. Kawai shi kenan abin da za ka yi. Hanya mafi sauƙi kenan. So sai mu ɗan tsaya mu gani. Yanzu za mu ɗan jira ya buɗe. Yauwa gashi. Yauwa kuna gani? Yauwa ina fatan 'yan uwa suna gani. To yauwa ina fatan 'yan uwa suna gani, gashi kai tsaye gashi zai buɗe. Yanzu da zarar ya buɗe kawai abin da ya rage wannan, yauwa da zarar ya buɗe abin da ya rage kawai sai ka danna nan gurin. Yauwa daidai nan gurin, daidai nan gurin gashi nan an saka maka mai airdrop ko, to iya gurin kaɗai za ka taɓa. Kaɗan gurin kaɗai za ka taɓa. Kana taɓa airdrop gashi nan. Kana taɓa airdrop abin da zai baka shine na farko nan gurin ka kula cewar menene ƙasar ka ce ko ba ƙasar ka ba ce. Ƙasa ta ce gashi nan Najeriya, shikenan. In ba ƙasar ka ba ka ce ka taɓa iya nan gurin. Sai ka je ka yi selecting country, sannan kuma sai ka zo sai ka taɓa nan gurin da aka sa confirming, da aka sa confirming ɗin nan. Wato 'yan uwa, to kafin mu ɗora dai muna gayyata ga duk wanda ya halarci YouTube channel ɗin mai albarka ya mana subscribing, sannan kuma ya danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma dukkan wani abu wanda bai fahimta ba a ƙarshen kowane bidiyo a ƙarƙashinsa akwai inda aka sa akwai comment section ya mana tambaya. In ya tambaya za mu dawo mu amsa masa. To ina fatan bidiyon da ya gabata shine wannan bidiyon wanda a ƙarƙashinsa in ka duba shi za ka samu fa'idoji da yawa a ƙarƙashinsa, wanda shine asalin na so ne bayanin can a ƙarƙashinsa ne wani bayani wanda na wannan register da mainnet ɗin. So kuma cikin ikon Allah dai wanda yake da buƙatar ƙarin bayani zai iya duba bidiyoyinmu da kuma duk abubuwan da ba suka shige masa duhu muna buƙatar ya mana tambayoyi directly za mu ba shi amsa in Allah ya ba mu dama. Ka danna gashi, ka danna confirming, kana danna confirming shi kenan ya ci gaba. To kawai abin da ya rage kuma sai ka zo kan nan gurin da aka saka MetaMask ɗin, sai ka ɗan taɓa MetaMask ɗin. Kana taɓa daidai gurin nan da aka sa connecting zai fito, sai ka taɓa connecting ɗin. Yanzu ka gashi na ɗan ina taɓa MetaMask sai ga connecting ɗin ya ƙara fitowa ƙara, sai ka taɓa connect ɗin. Ga na taɓa connecting, ina taɓa connect sai suka tabbatar cewa kashe. To yanzu misali abin da suke so su tabbatar. A okay. Suke magana cewa shin yanzu ka yadda, yauwa misali za ka wannan code ɗin naka ne, wannan wallet address ɗin taka ce, kawai sai ka sa connecting. Eh, in ka yadda ga wallet address nan, ga available balance ɗinka nan da aka ɗan turo maka, in ka yadda ita ce kawai sai ka danna connecting. Eh, in ka tabbatar da ita ce kenan. To na tabbatar da ita ce, ga na danna connecting. Shi ma za ka ɗan jira karɓar receiving ɗin fa cikin sauƙi ba wani wahala. To gashi za su ce to yanzu ita wannan wallet ɗin tana da QRD guda kaza, yanzu za ta claiming ɗin guda kaza, za ta claiming ɗin ko guda kaza, zai zamto cewar ragowar da ya rage saura guda kaza, total remaining kenan. Available balance kuma now to claim shine wannan guda 52. Mai wannan wallet ɗin ya more kima. To sai ka ɗan ja kaɗan haka. In ka zo sai ka wannan nan gurin da aka saka claiming, sai ka claiming ɗinsa sai ya sauka. Kana claiming abin da za su tambaye ka shine kawai gas fee da za su ɗan caza da sauransu. To kaga gashi nan shi ma kawai abin da ya rage kawai sai ka danna nan gurin da aka sa confirming. Eh, gashi nan an sa confirming, ina fata ana gani. Eh, nan gurin da aka sa confirm gashi nan na zagaye shi an sa confirming. To sai ka taɓa kai confirming. Eh, kana confirming za su sauke masa, za su sauke maka adadin abun da har gashi nan transaction submitting waiting for confirmation. To yanzu yana kuma confirmation successfully ya tabbata, kawai shi kenan za ka ya koma kan wallet ɗinka. To gashi nan gani a complete to view, gashi nan za ka taɓa ka koma kai in kana buƙatar kai review ɗinsa ka gansa da sauransu. To yanzu a taƙaice kenan wannan kenan. To yanzu sai na haka sai na komo kan wallet ɗin na. Ina fatan bara na nuna wa mutane inda na taɓa kar wani ya ce bai san inda na taɓa ba. Nan gurin nan na taɓa inda na saka kibiyar nan menu ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi haka zai dawo da kai, sai ka dawo kan nan inda aka saka wallet ɗin nan, gashi nan wallet, sai ka dawo ka taɓa sai ka gani. Yauwa gashi nan na taɓa wallet kuma gashi har ya sauka, gashi har ya sauka in kun kula gashi a nan gurin gashi har ya sauka. A guda 52 wanda a yanzu adadin $200 kenan da talatin da kaɗan. To me wannan wallet ɗin ya ce a mai staking, to sai mu ga ya kuma za a yi staking ɗin. Eh, shi ka inda yanzu mun yi claiming sai staking kawai, dama shine abin da aka fi so mutum ya yi.
Haɗa gaba ɗaya, sai ƙara taɓa nan gurin inda aka saka, gashi nan inda kibiyar nan ta nuna, inda kibiyar nan ta nuna menu ɗin, shi za ka ƙara taɓa koma kan browser. Ya iya koma kan browser, ga yan na taɓa kan browser. To na taɓa kan browser yanzu, kun ga sai na ƙara taɓa, okay, to kai. Yauwa, kun ga inda na taɓa yanzu. Misali, bari na ɗan yi back kaɗan, ko in ce bari in ɗan yi cancel. Yauwa, sai saboda mutane su fahimta komai gwari gwari a yi ta Hausa a ce gwari gwari. To sai na taɓo nan gurin inda na taɓa ina, yauwa, nan gurin inda na sa kibiya, sai na ɗora ɗan yatsa na a gurin. In na ɗora ɗan yatsa na a gurin na taɓa shi haka. To yanzu kawai sai na dawo. Bara wannan saƙon ya gama shigowa kar ya maida ni baya. Sai na dawo daidai nan. Daidai nan gurin. Eh, daidai nan gurin da na nuna nan gurin zan yi editing, sai na sa scan a gurin. Eh, daidai gurin. Bara ku gani ba yadda ba sai ka goge ka sha wahala ba. Yauwa, kun ga na dawo da kibiya ta a gurin, sai na sa scan. Eh, ina fatan kuna kallo ko scan dot. Kawai shi kenan abin da za ka yi. Kana yi kawai sai ka danna go, ka sa searching a gurin. Shi kenan zai koma. Eh, hanya ce mafi sauƙi kawai da za ka yi, ba sai ka je ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza maka. To alhamdulillah, ina fatan ana gani. Gashi yanzu ya dawo normal, ya dawo. To yanzu in ya dawo sai ka ja shi ƙasa haka. In ya dawo, to kaga misali kafin na nuna, zan nuna wani guri nan gurin inda ɗan nuna alamar nan haka. Za ka iya taɓa shi ka ga menene a gurin kuma. Bara mu gani. To kun ga inda na taɓa nan gurin, na yi magana a wancan bidiyo na gaba yadda mutum zai rijista da scan ɗin, sai ka taɓa nan gurin ƙarshen nan, nan gurin, nan gurin sai ka taɓa shi sai ka ga menene. Ka ga misali a wannan wallet ɗin an riga an yi register, an yi register da ita mainnet ɗin ne, shi yasa nan gurin za ka ga profile ya fito, ga profile ya fito. Ga duk wasu abubuwa yanzu kawai kana yi kai tsaye sun san waye mai wannan wallet ɗin a taƙaice. To daga nan gurin, daga nan za ka iya taɓa nan gurin, za ka iya taɓa nan gurin kawai inda aka sa validators ɗin nan. Kana taɓawa directly zai kai ka, ka je ka yi delegation ɗinka. Idan kuma ba ka, in kuma baka register ba ta nan, to yanzu kawai ba sai ka biyo ta nan ba. In ma ka zo babu shi wannan abu ba za ka gansa ba in dai baka register mainnet ba. To sai ka taɓa nan, sai mu dawo, sai in taɓa in bari in dawo baya. Sai ka dawo normal yadda yake. In ka dawo normal sai ka ja shi haka ƙasa, sai ka ja shi ka yi scrolling ka taɓa nan gurin ya ƙasa har sai ka je can ƙarshe. In ka je can ƙarshe ka ƙara ƙasa dai. To sai ka zo daidai nan. Gashi nan gurin, daidai gurin nan na kewaye shi, ina fata an gani. Ko kuma bara in ƙaro kibiya daga sama ta gurin don mutane su gani. Gashi nan inda na kewaye. An saka maka validator ko? To sai ka taɓa gurin, sai ka taɓa inda ka sa validator ɗin. Yauwa, na taɓa shi. Eh, na taɓa shi. Eh, na taɓa shi. Eh, ƙwarai da gaske ya taɓu. To sai ka ɗan jira kaɗan ka gani shi ma ya buɗe. Kaga na saka validator, an saka mun staking. Eh, da wannan saƙon ya shigo. Yauwa, bara mu ga network ne amma zai buɗe. Zan ɗan jira shi kaɗan. Kun ga a sama kuma an sa stake, stake.codao.organization. Yauwa, alhamdulillah, gashi ya buɗe, ga gani. Shi ɗin na taɓa ya buɗe. Nan gurin sai ga ya abin yake ne, ya abubuwan suke tafiya. To a taƙaice nan gurin validators ne. Mutane a validators 22, amma waɗanda suke cika ƙa'ida aka zama active shine mutum 21. Eh, so sai ka duba ka ga wannan kuma nan gurin daga an saka total coin delegate, su ne adadin coin ɗin da validators suke riƙe da su a hannu nasu na karan kansu, wanda kowane validators guda ɗaya sai da ya mallaki ko guda 50,000. Idan ka auna, idan ka lissafa ko guda 50,000 sau 21, shine zai baka cewar guda 1,050,000 kenan, 1,150,000. To wannan wanda suke a hannunsu, wanda kowane validator ya cika ƙa'ida ya mallaka wannan kenan. To yanzu sai ka zo duk da yauwa, misali a wannan gurin kun ga nan gurin an saka maka validators. So a daidai gurin nan inda baka yi register ba, da a ce wanda zai yi delegation nan ba shi da register da Core DAO mainnet, to a nan gurin za ka an saka mai register. A daidai gurin nan da na zagaya ina za ka an saka mai register. Amma tunda wannan already ya yi register da ita ta mainnet kamar yadda muka faɗa a bidiyon baya, to ba shi da buƙatar sai ya sake, kawai shi kenan, falillahi alhamdu. To yanzu sai kai ƙasa, sai kai scrolling. Nan gurin za ka ga duk sunayen validators ne. Nan gurin sunayen validators ne ga su. Kowanne percentage mai nawa yake bayarwa. Wannan a cikin abin da ka samu zai ɗauki 5% Na aikin da ya baka sai ya baka sauran. Wannan kuma zai ɗauki 10%. Wannan gashi ma shi ma 10%. To abin da za ka yi sai ka duba wanene wanda yake da percentage mafi ƙanƙanta wanda zai ɗauka. Sai ka yi ƙasa. Sai ka duba ga wanda percentage ɗinsa ya fi kwanta maka a rai. To kaga kun ga ga wannan. Ga wannan percentage ɗinsa 2% yake ɗauka. Kun ga sunansa nan Not Providers. Not Providers shi 2% kawai yake ɗauka. To zai muga su biyu ne masu 2%. Amma shi ɗayan 2.5% ne. Za ka duba sun a hankali a hankali in ka duba sai ka gani ka gan shi nan shi wannan shine mai 2.5% yauwa gashi nan. 2.5% gashi nan a Positro. Eh. To sai ka duba ga wanne ne ya fi kwanta maka a rai. Kaga duk gasu nan validators ne wa'annan gaba ɗaya. Ga wannan shine yake ga wannan ya sauka inactive baya active wannan. To shine dama daga cikin guda 50 da 22. To ɗaya baya active ba su gama ɗaura su ba. To sai ka zo kai ba kai na zaɓa ba wallahi. Sai ka zo sai ka zaɓi mai 2% ɗin nan ina yake shi ku taya ni duba shi zan ɗauko 2% ɗin nan. Kai yi sauri ka fito. Yauwa gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Wannan mai 2% ɗin shi zan antayawa, za mu antaya masa mu gani. To yauwa sai ka taɓa shi nan da ɗan gurin da aka saka a active ɗin nan kawai shi za ka taɓa. Ko ka taɓa shi ko kuma kawai ka taɓa gurin. Ko kana taɓa shi za ka ga ya tafi ya buɗe, ya buɗe. Kuma gashi na taɓa shi active, yanzu zan ɗan jira ya buɗe, zai buɗe mun. Yauwa alhamdulillah. Yauwa to gashi ya buɗe. Kuma ka ga dama ba duka za ka iya rarrabawa wannan ka sa mai kaza, wannan ka sa mar kaza. To kun ga shi kansa wannan ɗazu da muka duba sanda za mu yi staking ɗin wani na wani. Kaga total wanda aka mai deposit shi kaɗai an saka, shi kaɗai an sa mai ko guda 1,336,240. Ko ɗin da mutane kawai suka mai deposit a iya yau fa. Ba wai kun ga banda kuma wannan nashi da yake da shi a hannunsa wanda ya mallaka normal guda 50,000. Sannan kuma ga wannan na kuma wanda shi ko suka sa ƙa'idar shi kowane validator ya mallaka guda 10,000. Kun ga shi kaɗai in ka auna cewar 10,000 plus 50 ya zama 60,000 kenan. Sannan kuma ka haɗa da wannan 1,300,000 ɗin. Kaga shi kaɗai ya ja kusan, za ka iya cewa ya ja kusan 1.5, 1.5 billion, okay 1.5 million na shi kawai kuɗin da ke hannunsa. So iya shi kaɗai mutane abin da aka zazzaga mai kenan. Kuma kafin na tura bara in ɗan nuna maku wani abu. So yauwa ku diba ku ga ya yake. In ka ɗan duba ƙasa za ka ga nan adadin coin coin ɗin da mutane suke sa mai. Kaga mutane da yawa sun yi fa staking. Dan in ma ba ka yi ba kai kai wa kanka. Kaga wani 50,000, 5,500, 5,000, 5,000, 4,000, 3,000, 2,000, dubu kaza. Duk mutum ɗaya kowanne. Iya kaga wannan pejin kenan kana buƙatar ka ci gaba kuma sai ka danna nan next page ga nan an saka next kaga sai ka tafi. Kaga saura kowanne waɗanda suka tura masa suka bashi. Idan yayi masu da ɗan suka yi delegating a hannunsa. To yanzu ba wannan surutun nake son cika muku bara niyya zan yi delegating tunda na zo kan shi. Sai nan gurin gashi an saka delegate ko? Inda aka sa delegate ɗin nan sai ka taɓa gurin. Kana taɓa shi yauwa. Na taɓa shi sai suka sa "Please connect MetaMask before operation." Kamana ka yi connecting da MetaMask ɗinka kafin ka fara wannan operation. Sai ka taɓa nan gurin da aka saka connect ɗin. Connect ɗin nan shi za ka taɓa. To yanzu bari in taɓa. Yauwa. Zamu ɗan jira zai mana connecting yanzu directly. Kaga network ina ɗauke bara na ɗan riƙe shi.
Idan ya zo maka irin wannan, za ka iya zuwa nan gurin sai ka taɓa nan a inda aka sa bara mu ga inda aka saka wannan add to MetaMask ɗin don ka ƙara confirmation. Sai ga in ka taɓa yi za ka ga ya sa maka a okay yauwa. Za ka ga ya sa maka successful ko kuma za ka ga wallet a daidai gurin nan, a daidai nan. A daidai nan gurin gashi nan. To yanzu zan tafi kan shi, zan koma kan validators ɗin sai na gani. Yauwa, sai hanya ta biyu, za ka iya taɓa nan gurin, nan gurin sai ka zo ka pasting ɗin shi a wannan, za ka iya goge misali, yauwa. Yauwa, sai ka goge shi misali, in ka goge sai ka goge, sai ka pasting ɗin shi karan kansa isa iya shi normal stake ɗin inda staking da sai ka danna go ko ka sa searching. To da ya tafi directly kaga zai yi connecting da wallet ɗin taka normal. Wancan abun da ya sa, yauwa, gashi ka connect confirm kawai zai connecting da wallet ɗin naka. Ga ta ta nan gurin sai in taɓa ta kawai sai nayi connecting ko. Ina fatan 'yan uwa suna gani. Kana pasting gashi ya sada ma connect to ita MetaMask ɗinka. Zan yi connecting yanzu, sai ka connecting. Kaga kana connecting, abun da nake so in nuna maka, kaga misali wanda bai yi register nan ba zai ka iya yi yanzu ka register da mainnet ɗin ko makamancin sa, in kuma ka yi kawai shi kenan, falillahil hamdu. Amma shi dama na ce ba dole ba ne. To yanzu yadda na yi magana dama zan zo sai ka zaɓi wanda yake mai ƙaramin percentage. Ba yanzu ba sai na jan lokaci ba ko dama na yi bayani a baya, sai in ɗauki mai 2% ɗin. Yana ina ma bari in ɗauko sa 2.5% ba kai ba. 2% nake nema zalla. Kamar da zan ɗan sa za a ɗan saka maka, amma dai sai mu ɗauko wancan wanda yake da normal 2% ɗin. Eh, mai normal 2% shi muke nema da farko. Yau gashi nan, gashi nan gurin shi da ok dama shine wanda na yi clicking ɗin nasa ɗazu. To yanzu kaga misali kun ga nan an saka maka me. Ku kula sosai, idan har ta yi connecting za ga a nan sama ga wallet ɗin naka nan tana reading. Sai ka taɓa nan gurin da aka sa delegating. Kun ga yanzu ma yanzu kun ga har an ƙara zuba mai wasu. Kafin na je na dawo muyi wannan har ga ɗazu ai duka 1,336,000, amma yanzu har gashi ya kai da 353,080 da kaza. Sai ka taɓa nan ɗin nan inda na zagaye yanzu delegating shi za ka taɓa. In ka taɓa shi suka ce adadin mafi ƙarancin abin da za ka iya yin delegating shine guda ɗaya. To guda ɗaya shine mafi ƙarancin abin da za ka iya delegating. To sai na sa ni guda nawa zan sa. Bara a samar guda 20. Kai, wannan ya dage. Ya ce a samar guda 20. To gashi nan an samar guda 20 shi shi kaɗai. To gashi nan zai yi generating, zai yi generating. Kaga gashi nan za su tabbatar da cewa za a ɗauki guda 20 wanda yake adadin $89. Sai ka taɓa confirm, gashi nan za ka sa confirming. Ina fatan an gani, ga confirm, sai ka yi confirming ka yadda. Eh. Sai ka confirming. Yauwa, gashi nan gashi transaction successful ya riga ya yi. Yauwa, to alhamdulillah, sai ka danna done ɗin nan. To tunda shi wannan an masa, to shi kenan, sai ka ce to shi yanzu an sallame shi. An sallame shi, to sai kuma ka ƙara samun wani shi ma ka ƙara masa. Eh, in kana da su ba wanda ba waye mutum ba iya guda ɗaya za ka samu ka damƙe kai ta zabga mai ba. To sai ka zo sai ka ƙara duba wanne ne mai mafi ƙarancin shi wannan. To wannan tunda mai 2% ne sai mu zaɓi mai 2.5 ɗin nan. Da aka dai kusan ɗan bambancin su kaɗan ne. Eh, mai 2.5% shi kuma muga gashi nan. Gashi nan da aka sa position ɗin nan. Gashi nan wannan. Sai mu selecting ɗinsa sai mu ɗan taɓa shi. To shi kuma haka shi kuma Allah sarki shi ba a sa mai da yawa ba. Shi an sa mai guda 667,000 kawai aka yi mai deposit aka ba shi. Wancan ya fi kwasa da yawa. To sai ka zo ka taɓa shi kansa wannan ɗin. Sai ka zo ka yi delegating ɗin a nan gurin sai ka taɓa. Sai ka samar guda nawa? Eh, shi ma samar guda 20 ɗin. Eh, ma an samar guda 20 shi kenan. Eh, yauwa. Shi ma ya yi confirmation an yi. Shi ma sai ka yauwa yayi sai ka danna done. To wani zai ce to Yanzu na riga na yi delegation, to ina zan ga nawa, ina zan ga inda nayi delegation da sauransu. To ga yadda mutum zai ga delegation ɗinsa, sai ka zo sai ka taɓa kan ita kanta nan ɗin wallet ɗin. Wallet ɗin taka ita za ka taɓa. In ka taɓa ta haka, okay, ba ita zan taɓa ba ka zan ce. Nan gurin za ka taɓa, nan gurin wannan ɗige-ɗigen guda uku. In ka taɓa su, kaga in ka taɓa su, kaga an sa maka me? My stake. Nan kuma ga wallet ɗinka. Sai ka taɓa my stake ɗin kawai. Iya my stake ɗin za ka taɓa, gashi nan iya shi kaɗai na taɓa. Kana taɓa shi za ka ga gashi total stake, abin da ka yi staking gaba ɗaya guda nawa? 40, guda 40. Gashi nan validators kuma fa mutum biyu ka bawa. Mutum biyu ka yi validators biyu ka zaɓa ka kawo ba su kowanne 20 20. So sai nan coin reward, reward ɗin da za ka riƙa gani ana baka. To ba a fara ba tun da yanzu mutum yayi. To sai ka duba gani. Ga su nan waɗanda ka yi wa ɗin. Ga sunayensu ya zo. Gashi nan akwai shi wannan Positro ga kuma Node Providus ɗin. Gashi nan kuma kowanne yana kan active. Kowanne active kuma kowanne normal yana aikinsa 100%. To yanzu sai ka duba ga kowanne abin da ka bashi, gashi nan kowanne ka sa mar guda 20 20, ga reward ɗin kowanne ne za ka gansu. A nan ne za ka ga in ka ganin reward ɗin yana gudana kowanne. Sannan nan kuma in za ka ƙara masa sai ka zo sai ka shigo sai ka ƙara mai delegate. In za ka ƙara wannan shi ma sai ka zo. Sannan idan za ka sauke, ma'ana kila za ka iya cewa to ni fa wannan na sa masa, na sa masa amma na ga baya bani riba da yawa. To misali in za ka ɗauke staking ɗinka daga kan wannan na farko ka mai da shi kan wannan na biyun, to ya za ka yi? Sai ka zo sai ka taɓa nan gurin ga yanayin da aka sa on delegate, sai ka danna transfer. In cirewa za ka yi gaba ɗaya ka sauke daga kan delegation ɗin kawai ka danna wannan na farko on delegate ɗin. In ɗauke shi za ka yi daga kan wani validator ɗin ya koma kan wani, sai ka danna transfer. Yanzu ka danna transfer za su, kamar misali ga ina danna transfer. Za su watso maka sunayen, sai ka selection ɗin shi wanda za ka mai da shi ɗin zuwa gare shi. Nan sai ka selection, sai ka zaɓa waye wanda za ka maida daga nan zuwa nan. Sai ka sa, sai ka danna transfer. Ga su nan an watso maka da sunayensu. Kaga ga su nan a nan gurin. Sai ka selection ɗin wanda kake so ka tura masa, ka ɗauke shi daga wajen wane zuwa wane. Shi amfanin wannan in ka yi to directly ba za a yi cancel ɗin wani awannin da aka yi ba a sadaukar maka ba a baka ladan ka ba. Ko directly da ya koma kan wancan shi zai saka maka ladansa. Ya ga daga lokacin da ka yi wannan, daga lokaci kaza zuwa kaza. To wannan shine a taƙaice, sauran wasu bayanan kuma za su zo daga baya saboda kar bidiyon ya tsayi. Muna fatan duk waɗanda suka ji daɗin wannan bidiyo su yi mana subscribing kuma su danna mana alamar ƙararrawa a ƙarshen fara YouTube channel ɗinmu. Sannan kuma duk mai tambaya sai ya yi tambayoyinsa. Muna fatan Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora. A yi haƙuri bidiyon ya yi tsayi amma akwai wasu abubuwan da za su biyo daga baya.